Mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إلا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna sauraronmu ne kuma kuna kallonmu ne daga Markazu Salafiya da ke layin Majarod, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 7 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 31 ga watan Mayu na shekara ta 2009. Wannan rana ita ce rana ta uku bayan ranar da a wannan ƙasa tamu Najeriya aka kira ta ranar demokuraɗiyya. Ita ranar demokuraɗiyya wata rana ce a Najeriya wadda sojoji a ƙarƙashin shugabancin General Abdulsalam suka danka mulki zuwa ga ainihin farar hula a ƙarƙashin shugabancin Chief Olusegun Obasanjo. Wannan ainihin rana ta faru shekaru 10 da suka wuce, ma'ana kenan yau shekara 10 da kwana 2 ko kuma da kwana 3. Don haka dalilin yin wannan ainihin wato lacca tamu za mu yi ne akan wannan rana ta demokuraɗiyya. Kuma ni mai magana sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Na ɗaya kenan, kaji dalilin yin wannan lacca. Na biyu, sunan wannan kaset Demokuraɗiyya. A jama'ar da suka taru a nan kuma ɗaliban makarantar Darul Hadisi Salafiya ne da ke nan Zaria a Najeriya, da 'yan uwansu da ke ainihin wato da rassan wannan makaranta a Kaduna. Su ne muka tara don mu gabatarwa da wannan lacca. A ƙashin gaskiya ƙarancin wuri ya sa muka ainihin takura laccar gare su kaɗai, in ba haka ba da za mu buɗe ƙofa kowa ya halarta, domin kwanaki 2 da suka wuce a Magume mun gabatar da saƙonni dangane da abin da jimillar wannan ainihin lacca za ta zo da ma'anar shi in Allah so. Kafin mu tafi da nisa, ta iya yiwuwa mai saurare ko mai kallo kai tsaye ko ta hanyoyin yada bayanai da za a saurara ko gani ya tambayi me yasa aka sanya wannan ƙasar ɗin sunan demokuraɗiyya. Dalilin da yasa aka sanya wa wannan ƙasar suna demokuraɗiyya shine dai dalilin da yasa aka sanya wa wata sura a cikin Alkur'ani da Suratul Kafiruna. Ma'ana, kasantuwar demokuraɗiyya a bar kyama ce, kuma muna son mu shayyada, wato mu haɓaka kuma mu yaɗa magana akan kyamata da sharrinta da kyamatar da jama'a. Muka sanya wa wannan ƙasar ɗin suna demokuraɗiyya saboda babban makasudin abin da muke so za mu yi magana a nan shine muna son mu bayyana matsayin musulunci da kuma ainihin wato aƙidar musulunci game da ita wannan demokuraɗiyya, sannan da wasu kurakurai waɗanda suka afku sakamakon sharrin demokuraɗiyya ga wasu waɗanda suke masu riƙo ne da kuma ainihin son addini. Da za mu tattauna wannan magana a kai. Don haka taken wannan kaset ko sunan kaset ɗin kawai shine demokuraɗiyya, da na bidiyon shi da na odiyon shi da ma kowanne daga ainihin ciki, insha Allahu ta'ala. A cikin wannan lacca tamu za mu yi magana dangane da ma'anar demokuraɗiyya a wurin 'yan demokuraɗiyyar da kuma irin ma'anar da mu muka ga ta faru wadda ita ta bayyana haƙiƙanin cewa akwai yaudara game da hatta tasu ma'anar wadda ainihin suke bayarwa. Abu na uku ko na huɗu da za mu yi magana, za mu yi magana da yaudarar da ke cikin demokuraɗiyya ɗin. Sannan abu na biyar, demokuraɗiyya daban da siyasa. Za mu yi magana akan cewa siyasa daban, demokuraɗiyya daban, kuma ba su da alaƙa ko kusa ko ta nesa, ba su da wata alaƙa. Sannan insha Allahu ta'ala a cikin wannan lacca tawa zan yi magana dangane da yaudarar da 'yan demokuraɗiyya suka yi wa ustazai wajen ainihin rikida su da kuma rikida musu al'amari. Ustazan da ainihin wato suke da kuncin ilimi wanda aka ce ƙaramin sani kukumi ne, da kuma ainihin mugun gidadanci game da menene duniyar yau take ciki. Sannan na bakwai, zan yi magana dangane da hukunci da wata doka ba ta Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ina hukuncin a ɗauko wata doka a hukunci da ita ba ta Allah ba? In Allah ya so, a ƙarƙashin wannan akwai abubuwan da za su biyo baya kamar haka. Ina hukuncin bin abin da ake kira dokoki da kuma tsare-tsare na ainihin wato daidaituwar zamantakewar jama'a na ƙasa, waɗanda aka fi sani da civil law of the land, wato kamar dokokin kiliya, a bi hannun dama ko a bi hannun hagu, wanda zai tafi gari kaza ya bi dama, wanda zai bi gari kaza ya bi hannun hagu. Ina hukuncin musulmi ya bi irin waɗannan dokokin a tsarin da yake kuma ƙarƙashin tsari ne wanda ba na Allah ba? Sannan lallai matsala dangane da kafirta masu mulki ko fasikantar da su ko makamantan haka ta yaɗu a cikin matasa daga shekaru 30 zuwa yanzu. Menene ya sa wannan matsala ta yaɗu a cikin matasa har ta zama musu ainihin matsala? To zan yi maganganu akan wannan insha Allah. Daga ƙarshe zan kawo shawarwari daga manya-manyan malaman duniya na musulunci na yau na sunna insha Allahu ta'ala. Sannan zan rufe waɗannan bayanai nawa akan ainihin siyasa, ma'anar siyasa, dalilan da suka ainihin sa siyasa ta zama halal ce ko kuma ma dole ce, sannan manufofi da kuma dividends, wato fa'idoji na ainihin siyasa. Sannan da ƙarshe insha Allahu ta'ala, ina fatan in lokaci ya bayu zan tsukuro bayanai kaɗan dangane da siffofin irin shugaban da shari'ar musulunci take nufin a yi mishi ɗa'a ko kuma a yi mishi biyayya, da kuma irin shugaban da bai cancanta a yi mishi ɗa'a ba ko kuma ainihin a yi mishi biyayya insha Allahu ta'ala. Ina mai neman Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mini a cikin abubuwan nan da zan faɗi. Sai in ce, da farko ina so ka sani wannan lacca ba karatu ba ne, don haka ba zaman karatu ne aka yi na majalisin karatu ba da za a zauna ana ta karatuttuka, ana za dai a tsutsukuro bayanai sama-sama insha Allahu ta'ala. Wato ranar 29 ga ainihin wato wata na Mayu na kowace shekara, 'yan demokuraɗiyya a Najeriya suna ɗiban dukiyar jama'a su ta bukunkuna, su ta shagulgula, a ta gayyato makaɗa maraya daga ainihin ƙasashen duniya su zo, ana fasikance-fasikance da shaye-shaye da zalunci da makamantansu. A yayin da suke wannan, suna ainihin ɗiban miliyoyin kuɗi, suna ainihin zuba waɗannan rahotanni a tashoshin rediyo da talabijin da ainihin wato shafuffuka na intanet da jaridun duniya, suna nuna wa mutane cewa demokuraɗiyya ta haifar da alkhairai masu ɗimbin yawa a Najeriya. A daidai wannan lokacin, kai da kake nesa sai ka ɗauka gaskiya ce. Idan ka shigo cikin ƙasar, sai ka samu 'yan ƙasar ba su da wutar lantarki da za su kunna rediyo su ji waɗannan shirye-shiryen.
Ba su da ainihin wutar lantarkin da za su kunna talabijin su ga waɗannan shirye-shiryen. Ba su da ainihin ruwan famfo da za su yi wanka, wanda in ma za su tafi wurin bikin ko kuma su wanke tufafinsu. Hasali ma ba su yi karin kumallo na wannan ranar ba, wanda za su ainihin wato samu abincin da za su ci domin tafiya wurin shagulgula ire-iren waɗannan, koda a ce za su ainihin wato saka kansu a cikin waɗannan shagulgula. Daga nan za ka gane daga cikin makircin 'yan demokuraɗiyya shine yaudara da kuma ainihin ruɗi da kuma ainihin ƙarya, wadda dukkansu sun ginu a ƙarƙashin zaluncin da suka gina wa al'umma da kuma ainihin addini. Suna cewa wai ita demokuraɗiyya ita ce mulkin mutane ga mutane ta kuma hanyar ainihin mutane.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.